Sun je suna yawo, suna sai da takalmi da sauransu nan. Wala tallahi za a koma ruwa. Za a koma ruwa. Saboda haka, Your Excellency, mun gode da irin gyaran da za yi, amma na muna ba da shawara, wayannan mutanen da aka kore su, a neme su, a nema musu wani guri da za su zauna, don kar su zo su zamanto mana jidali kuma mu rasa yadda za mu yi da rayuwarmu. Don matasa ne, yawancinsu matasa ne. Kamar zancen ko? To matasa kuma, bayan matasan, yanzu wani fa ya yi aure ko sati bai yi ba aka kore shi a gurin da yake zaune. Ka gane ko? Wani ya yi aure ya haifu, an kore shi a inda ya samu kuɗin har ya yi auren. To shi yasa muke shi gwamnati rahama ne. Gwamnati kullum ya zai yi ya tausasa wa al'ummansa ne. Amma in aka ce za a yi turin je kaka mutu, to al'umma da yawa za su rushe, ƙarshe kuma fitinan mu kanmu zai sake dawowa. Saboda haka ni wannan abun mafa wani karatu ne ya ɗauke mu fa. Yawa. Awa mai ɗaya mun ci karatun ma to ya gama. Wala kawai ba wannan misali wajen karatu nan da ya kawo ni. Wani karatu ne fa na za misali ne ce daga nan yawa akan halittar Ubangiji, yanayin yadda abu kaga ayan nan, wa Adam muskunanta wa zawjikal jannata wa kula min ragadan haisu shi'tuma wala takraba hazihi shajarata fatakuna min zalimina. Wannan ayan da muka kawo misali fa shi ya ɗauke mu muka shiga karatun nan. Ka gane ko? Ku dubi rahamaniya ta Ubangiji. Itace ɗaya aka hana shi, amma ya ce duk sauran abin da ya rage cikin aljanna ya ce an sake masa. To shi yasa shugabanni su zamanto haka. Yanzu me yasa makarantunmu da sauran abubuwa duk suka zama haka? Ba yadda za a yi makaranta shekara 50, 60 da aka gina har yanzu su ne babu kari. Mutane population sun karu. Kamar zance ko? University ya cika ɗan yara ba sa samu su shiga university. Saboda me? University da muke da shi shekara 50, 60 har yanzu ita ce, ba a gina wasu ba. Sannan kuma makarantun private kadai a cikin Adamawa sai ka irga kusan 500 ko shida. Ka gane ko? To kowane shekara kuma, banda na gwamnati ba, kowane shekara kuma ana yanta ɗalibai dubbai. Duk wanda aka yanta shi burinsa ina zai shiga? University. To university kuma babu. College a cike. Duk abin da yau in yaronka ya gama su secondary, ka ce zai nemi makaranta na gaba da shi, ka gamu da bala'i, ka gamu da tashin hankali. In ka je university, duk course da kake buƙata, in dai ba wani course na banza ba, ka gane ko, ɗanka ba zai samu ba, an cika shi. Saboda me? Makarantun sun yi karanci. A in ka dawo asibiti, asibiti ƙwaya ɗaya shekara kusan 70, 80, shi kaɗai din har yanzu shi kaɗai din ne. An bayan zancen ko? Amma in ka je ƙasashen sauran da ake da ci gaba, makarantun suna nan sun fi mutane yawa, asibitocin sun fi mutane yawa, har ba a buƙatar su. Amma mu kuma mun takura. Kuma sai abun haushi din, sai kawai kana zaune sai a ce maka wani mutum da ya sauka kwanan nan fa, tiriliyan 210 a ofis nashi sun bata. Tiriliyan fa, ni a rayuwa na ma ban taba ji ba in ba kwanan nan ba. Tiriliyan fa 210 a ofis din Mele Kyari. Tiriliyan 210. Dala tiriliyan 210, wani asibiti ne ba zai gina mana ba? Wani makarantu ne ba za su gina ba? Wani kasuwanni ba zai gina mana ba? Eh, to dala da annabi, kuɗin da mutum ɗaya zai cinye zai iya. Yanzu misali, jiya na ba wani mutum misali, kaga kuɗin da Emefiele ya sata, Emefiele ko ministan banki soho. Yanzu kuɗin da yanzu aka ce ya bata tiriliyan 210 ta hanyar ofisin Mele Kyari. Ka gane ko? Ka je kuma Emefiele, sannan ka je kan Diezani.
Tsohon minista na mai, eh? Dizana, su ukun nan kawai kuɗin da suka wawura. Ka gane ko? Su ukun nan kawai kuɗin nan da aka wawura za a yi a yi makaranta a kowane state 100-100. A wai a takaita a yi mana asibiti masu kyau ko biyu ko uku ko biyar a kowane state zai wadata. Yanzu in ba ku yadda da magana na ba, mu ɗauko tiriliyan 210 ɗin. Tiriliyan 210 nan a baiwa kowane state tiriliyan ɗaya. A state ba 30 da nawa muke da su? Eh? 36 ba? Eh? A ɗauko tiriliyan 36. Har yanzu muna da tiriliyan 100 da wani abu aiko? To kowane state a bata doka, ka gane ko? A tiriliyan 1 ɗin nan a gina makaranta 100 ba zai ginu ba? Eh? To a ce asibiti biyar, a gina asibiti guda biyar. Shi yasa gwamnatoci, shugabanni, yanzu fa yaranmu da suke karatu wallahi wayayyu ne, suna da lissafi, suna da lissafi. Saboda haka kar a je a jawo mana bala'in da kasan za ta gagara zama. In kai dan kaci to kar ka bar wani mai ya ɗasa. Shi ne magana. Ka gane ko? Kai ka riga ka cinye, ka yi na ka kashe, ka cinye, 'ya'yanka sun ɗiba, matanka sun ɗiba, amma talaka inda zai samu naira 5,000 10,000 ka je ka rushe shi, kuma ka ja so a zauna lafiya. Kai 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 kai. Hakuri wata rana haƙuri zai kare. Yanzu mutanen wane kasa ne? Nepal, hakurinsu bai kware ba? Da hakurinsu ya kare me ya faru? Kasan bata wargaje ba? Kuma duk irin wannan abun ne ana ta pushing, ana ta pushing a hankali a hankali, ana ta turawa, ana ta turawa, har aje lokacin da ya ce to mutum shi kan me yake nema a rayuwarsa ne, gwara ya mutu. Wallahi tallahi ba za ka iya ka fita da motanka ba. Wallahi tallahi ba za ka iya ka zauna a cikin gidanka ba. Yanzu yadda muke ciki baka isa ka ɗauki hanya daga nan ka tafi Kano, ka je Katsina, daga nan ka ce bari ka bi ta Zamfara ko ta Sokoto ba. Eh? Ba zai yiwu ba. Duk kuɗinka, duk mulkinka, akwai inda dare yayi ba za ka bi ba. Da ranar ma sai ka shirya. Amma da haka ka san mu yake? Abin mamaki da ya bani fa, sulhun da aka yi a Katsina. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wayannan bandits din da bindigoginsu suka shiga. Kai na jinjina wa mazaje. Wallahi tallahi na jinjina musu. Da shi wani waye ka challa din. Me ake cewa ne? Magazine. Magazine ya kai guda bakwai takwas. Ya sa ya zo ya harɗe ya zauna akan kujerarsa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ga 'yan sanda ga sojoji. Kuma yadda ya zo din haka ya koma. Billahi lazi la ilaha, yadda suka zo haka suka koma da bindigoginsu da makamansu. Da ka tare su mana in ka isa. Eh wala Yusuf? To tunda an zo sulhu, in dai ba kun da mu dabbobi ba, tunda sulhu aka zo me ya kamata a yi? Duk bindigogi da magazin dindin a ajiye su. Shine gaskiyar magana. Amma wallahi azimu, yadda suka zo da magazin ɗinsu, yadda suka zo da bindigoginsu, haka suka koma daji da kayansu. Ka ce kuma wai an yi sulhu? Ah, kai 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 kai, karkare na mana hankali. Ba maganar sulhu da aka yi, karyan banza ne. To kasan na fa a yanzu mun kai mataki ba a irin wannan a cikin kasan. Mun kai wannan matakin fa a cikin Nigeria da wasu suna riƙe da bindigogi da makamai za su fito har cikin gari. Ya ana kallon su, me kama shi din gashi nan shi ma da jami'in tsaron duk suna nan. Ga sojojin, ga 'yan sandan, ga kuma sojojin gasken sun shigo da bindigoginsu da kai ni wannan kacalla ya burge ni ba.
Da magazine a nan, wallahi ana interview da shi ga magazine din a nan. Ya gama magazine, ya zo ya zauna a kujerarsa ya harɗe. Aka gama meeting, ya hau mashin ɗinsa ya koma daji. A ina aka yi wannan abin? A cikin Nigeria. Wallahi kamar wasan kwaikwayo. To mat Nigerian da ta kai haka a yanzu, ya kamata mu yi maintaining na zaman lafiya na samarinmu. A yi maintaining ɗinsu, kar a wargaza su, kar a yi pushing nasu, kar a kai su inda su ma hakurinsu zai kare. Saboda haka ya ku shugabanni, mun kwanta dalla Husaini, a sassauta, a sassauta, a duba a lamarin. Dan a na gaba ake gane zurfin ruwa, a na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka gane ko? Saboda haka wata rana za a ce mu hau mimbari da Allah mu ce su daina. Kaga kafin a je nan din, to sai ce to a yi shi cikin laluma, a yi shi cikin sulhu, a nema musu wani guri. Ka gane ko? A ce to duk wani dan attachment a zo a rubuta sunansu. Yanzu fa akwai wani kasuwa a nan fa, ba kowa, ba kowa. Kasuwa mata. Ka gane? Yanzu konan inda gwamnati zai gina, yadda yanzu shi gwamna Fintiri ya je ya yi fly over mai kyau a wajen, yanzu inda zai zo ya tada kasuwa na zamani a gurin, wallahi tallahi gurin zai tashi, anguwannin wajen za su tashi. To kaga daga nan wayan nan da aka kore su za su samu guri a can. Wayannan shawarwarin shi muke bayarwa don mu gudu tare mu tsira tare. In Allah ya sa an fahimce mu, kasan wani lokaci za ka yi magana sai mutum ya mai da shi upside down. Mu kuma ni yanzu yin Fintiri ya sauka, ni zan zama gwamna ne? Ina ni ina gwamna? A iya abin da Allah ya ba mu mu sauke nauyi shi muke saukarwa. Ka fahimta zancen ko? Ni yanzu in ka bar ni a nawa fahimta, ka gane ko? Duk gwamnonin da suka yi na farar hula, ni na gani ba wanda ya yi aiki irin wanda shi wannan gwamnan ya yi. Ka fahimci zancen ko? Ba wanda ya yi aiki irin nasa, kana so da baka so hakan ne. Wayannan fly over dai ba ku taba gani ba sai a zamaninsa. Kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, gari ya zamanto kamar Dubai. Ka fahimci zancen? To kaga, amma a inda ya samu kuskure kuma dole ka gaya masa akwai kuskure a guri kaza. A inda ya yi mai kyau, shi yasa Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu ko aqrabu taqwa. Kar kiyayyanka yasa ka kiwa abokin gabanka adalci, balle mu kuma ba mu da adawa da shi. Abin zancen ko? Kuma faiza kultum fa'adilu, idan zaka faɗa kai adalci, walau kana za kurba. Duk wani mai hankali, duk wani mai tunani, tambayan da yake yi akan abin da ake yi, to me makoman wayannan mutanen? Wannan mu shine kadai tambayan mu da muke yi. Sallu ala nabiyil karim.